Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izina wallafar Abida Alhassan. A can gidan Sulanto kuwa, innar ce ke faɗin, wai ba za ki fito ki je ɗiban ruwan ba sai rana ta yi? Yarinya, kullum kina cikin ɗaki kamar mai takaba, kin hana kanki sukuni, daga bacci sai kwanciya. Ta faɗi wannan maganar bayan ta yi mata kira ya fi 20 ta ki fitowa, kuma ta tambaye ta me yake damunta ta ki ta faɗa mata. Kullum tana cikin ɗaki. Tun bayan da ta ga yayan Hafsa ta ji ta kamu da tsananin ƙaunarsa, ta rasa sukuni da nutsuwarta gaba ɗaya. Shi yasa take yawan shigewa Hafsa, amma duk a banza, babu wanda ya san tana yi. Hasali ma wanda take yi domin shi tana lura da duk lokacin da suka haɗu kamar hararta yake yi. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba lokacin da Inno take faɗa mata sun kusa tafiya. Ji ta yi kamar an ce ranar Juma'a za su tafi, gashi Alhamis, gobe kenan za su tafi a lissafin da ta yi. Ita dai ba ta da sa'a a rayuwarta. Wai ba kya jin me nake faɗa miki ne? Ina magana kina ƙyale ni. Da sauri ta juyo tana kallon mahaifiyar tata, sannan ta fashe da kuka. Nan ta hau labarta wa mahaifiyar tata duk yanda ake ciki da irin san da take yi wa Khalid. Tana faɗa tana kuka, abin gwanin ban tausayi. Bayan inna ta gama saurarar ta, ta ɗan yi jim, ta lula cikin tunani, domin gaskiya ita ma ta hango jin daɗi in dai ɗiyar tata ta samu ta aure 'yan birni, to kakar ta yanke saƙa. To amma dai ta wacce hanya za ta samu ya so ta kamar yadda ita ma take son shi? Duk wannan amsar ba ta da ita, sai ta je gidan aminiyar ta Laraba, idan ta samu mafita to shikenan, 'yar tata ta huta da auren ƙauye. Cikin kwantar mata da hankali ta juyo ta dafa kafaɗar ta, sannan ta ce, ki bar kukan nan, ya isa haka. In dai wannan ce matsalar ki yarinya, to share hawayenki, ta zo ƙarshe, kamar kin aure shi ne kin gama. Yanzu ki tashi ki je ki yi abin da zaki yi min. Ni kuma idan na gama sanwar zan je gidan aminiya ta Laraba mu san abin yi tun kafin lokaci ya ƙure mana. Ta ƙara she maganar tana miƙewa ta yi waje. Duk wannan maganar take yi, ita dai Lanto gani take yi Khalid ya yi mata nisa, ba zai taɓa aurenta ba, tana 'yar ƙauye maragata. Da wannan tunanin ta samu ta miƙe, sannan ta tafi ɗebo ruwa da tunanin halin da take ciki na son maso wani. Bayan sun gama cin abinci, Humaira ta dube ni sosai sannan ta ce, ƙawata, yanzu da gaske tafiya zaki yi ki bar ni? Gaskiya zan ce wa Bafa ya bar ni mu tafi tare, idan na je can birnin a sani a makaranta. Ni na gaji da zaman jahilcin nan da muke yi a garin nan. In ya so idan na gama karatu na sai na dawo nan ɗin. Idan kuma na samu miji a can shi kenan. Da dariya take yi dukkan wannan maganar tata. Ni ma kuma na ji daɗi domin zan samu ‘yar uwa kusa da ni wadda za ta na ɗebe min kewa, tunda Amira ba mu fiye zama inuwa ɗaya da ita ba, halin ma bai zo ɗaya ba. Cikin kwantar mata da hankali na ce, kin san kuwa da na fi kowa murna idan hakan ta kasance. Ta ce, amma ki bari zan yi wa Anna magana yau, duk inda muka yi zan faɗa miki. Ni kin san da a ce yaya Haidar ma zai aure ki da na ji daɗi wallahi. Domin wasu idan suka auri yayanka sai kiga an zo an raba ka da ɗan uwanka alhali tare aka ganku. Wani murmushi mai kama da dariya Humaira ta yi cikin zuciyarta ta ce, dan baki san daman saboda shi zan bi ku ba ne, amma ba zan nuna ba har sai ya furta min da kansa ya ce yana so na. Wai da ranar kowa sai ya san ina cikin farin ciki wallahi. Mrs. Soyayya kenan. Yanzu dai tashi mu je mu yi wanka tukun. Kin san yayan nawa baya son kazanta. Kuma wannan haƙoran naki da suka yi yalo kamar an yi barin ɗorawa, zan baki abin gogewa, kullum kina gogewa kin ji, ko sau biyu ne a rana, ke koma sau ɗaya ne. Kin ga idan ya ga kina gyarawa da kansa zai ce idan ba ke ba sai rijiya. Na ƙara she maganar ina dariya, ita ma dariya ta yi sanan ta ce, ina son ki ƙawata kuma ƴar uwata, Allah ya bar mu tare. Cikin zuciyata na ce amin. Duk bayanin da Baffa ya yi wa Anna akan muhimmancin auren da suke so yaransu su yi na zumunci bata musa masa ba. Cikin girmamawa da dattako irin nata ta ce, sai nake gani ka bari idan mun koma gida, saboda yanzu shi Khalid ya yi mun bayanin zai koma ƙaro karatu, kuma ka san ba zai yi aure ya bar matarsa a Najeriya ba, shi kuma yana wata ƙasar ba. Amma duk inda ka gani to ni kam shawara nake badawa, ba wai umarni ba a matsayina na mahaifiyarsu. Suna cikin magana suka ji an bankaɗo labulan an shigo ɗakin babu sallama. Wa za su gani? Yakumba Amina ce kanwar Baffa. Cikin masifa ta ce, eh, na ji dukkan abin da kika ce, to ni ban yarda ba, sai dai su mutu dan bakin ciki. Ita ma wannan mai kama da turawan Salela na wajena jiya da ya zo ya ganta ya ce kuma ita yake so ya aura domin ya ga matar aure a gida, kuma kamar an yi an gama, kin ma ji na faɗa miki. Cikin fusata babba ya ce mata, ke yi min shiru da Allah, wai ke me yasa har yanzu ba za ki yi hankali ba? Kullum da kalar haukan da za ki yi, dukkan abin da kike yi ina sanafa, ƙyale ki kawai nake yi, ba dan ina tsoron ki ba ne yasa na yi shiru.
Shiru. To kar na kuskura na ƙara jin kin ɗagawa Hadiza hankali. In ban da rashin tunani, mata ta zo muku ziyara amma kullum sai kin zo kin yi mata rashin mutunci. To ranar da kika zo kika yi mata bana nan, Suwai ba ta faɗa min, kuma na so zuwa har gida na ja miki kunne, sai wani uzuri ya riƙe ni. Amma zan yi miki gargaɗi na ƙarshe. Kar ki kuskura ki sake zuwar min gida da tashin hankali. Ke yanzu Salele har namiji ne da zaki ce wai yana son Hafsa? To kar na kuma ji tun muna momo biyu. Yaron da ko kwana a gida baya yi, bayan haka kuma gurgu sannan mai hannu ɗaya, shi zaki ce wai ta aura saboda ƙiyayyar da kike yi wa uwarta ko? To ni a tsari na bana yi wa mata dole, saboda ƙiyayyar mace ba ta taɓa daina ta. Shi namiji wata rana ko baya son ki, wata ran idan kina masa ladabi da biyayya zai so ki ya manta ya taɓa ma rashin son ki. To shikenan, ni kam na gama magana. Ki tashi ki koma ɗakin ki. Goben kya dawo ki yi min sallama domin da wuri za su tafi. Ya ƙara shi maganar ya nuna Yakumba Amina da ta tsaya kamar wadda aka dasa. Wani kululun bakin ciki ne ya tokare mata makoshi. Bakin ciki da hasara da kyashi duk suka zo suka dabaibaye ta. Wai yau ita ce ake yi wa wannan cin mutuncin a gaban makiyarta. Lallai ai kam za ta ga wanda zai auri Hafsa idan ba Salelan nata ba. Bayan fitar ta ne ya juyo ya ce wa Anna, Hadiza ki yi haƙuri, na san abin da Amina take yi miki baki ji daɗi ba. Dan Allah ki bar komai a waje na, zan ɗauki mataki kin ji. Fata na dai Allah ya sa yaran nan kar su ba mu kunya, musamman ma na wajenki, tunda su ne ban san halin su ba sosai kamar su Jamila. Yanzu duk inda ya kamata ku je kun je an rarraka ku, ya faɗa yana duban Anna. Eh, duk mun je jiya, amma wani wurin sai dai su yi haƙuri tunda yanzu yamma ta yi ba zai yiwu mu fita ba. To masha Allah, haka ake so. Yanzu zan fita sai gobe idan Allah ya kai mu. Duk wani abu da ya kamata ku tafi da shi duk an tanada, sai fatan Allah ya sauke ku lafiya. Malam mun gode da ɗawainiya fa, Allah ya ji kan mahaifa ya ƙara muku lafiya da nisan kwana. Ya ce amin amin, sannan ya miƙe ya fice daga ɗakin. Sallaman ku dai masu gida, lale marhabin da ƙawar arziki. Yanzu kike tafe, sannu da zuwa. Bayan ta yi mata shimfiɗa a tsakar gida sannan ta juyo ta kalle ta ce, wata sabon gani, kamar kin yi ɓatan hanya, yau ke ce a gidana? Ta ce bar dai Laraba, zuwan nan ba na lafiya ba ne. To na ji, zuwan na menene? Laraba ta tambaya cikin zaƙuwa da son jin labari. Wallahi ina zaman zamana, yarinyar nan ta tsiri shigewa ɗaki ita kaɗai, ko kuma ki ganta cikin tunani, abubuwan da ya gasu nan barkatai babu daɗin ji. Wai in faɗa miki da abin ya ishe ni ranan nan dai na ritsa ta a ɗaki na tambaye ta. A nan duk ta zayyane mata dukkan abin da ta sani da Lanto ta faɗa mata, tana ganin cewa kamar ta samu biyan buƙatar ta in dai Laraba ce. To ke yanzu me kike so a yi? Ko kina so a yi masa asirin da zai so ta ne? Ko kuma zuwa kika yi na baki shawara? Da sauri ta juyo ta ce komi ma a yi, in dai zai so ta ya aure ta ina so. Ta faɗa tana jin wani ƙarfin gwiwa a tare da ita. To yanzu akwai wani boka yana aiki kamar yankan wuƙa. Za ki samu kuɗi ki zo mu je da ke na raka ki, duk wani damuwar ku ta zo ƙarshe in dai boka na kan tudu ne. Yau ne cikin farin ciki da annashuwa kowa a cikin wannan ahali namu yake sakamakon tafiya da za mu yi gida. Tun safe ake neman Humaira a gidan, an neme ta sama ko ƙasa babu ita, babu alamunta. Wannan karan a motar Yaya Haidar nace zan koma. Sadiq dai ya ce ya ji daɗin zuwa wannan karan. Su babban yaya kamar akan ƙaya dama suke, ko bacci ba su yi ba har gari ya waye. Lokacin da aka kai musu abin kare ma ko kallo bai ishe shi ba, a cewar su yau abincin gida za su ci. Ni dai bana ce ga yanayin da nake ciki ba, na san dai bana jin daɗin jikina tunda na tashi yau ɗin. Sallah ma da asuba da Anna ta tashe ni da ƙyar na iya tashi na yi ta. Bayan duk mun shirya 'yan gida suka fito rakiya, Baffa ya cika mana but da tsaraba, abin dai sai son barka. Ɗaya bayan ɗaya Anna ta yi sallama da kowa na gidan, sannan duk muka shiga cikin mota suna ɗaga mana hannu. Tafiyar awa 3 ce ta kawo mu cikin garin Kano. Wannan karan ko bacci ban yi ba, Amira dai an sha bacci sosai har muka zo gida. Hon kawai suke dannawa ba kaɗan ba, da sauri mai gadi ya taho domin ya san da dawowarsu gidan. Yana buɗewa suka shiga da motocin. Alhamdulillahi kawai kake ji tana tashi, kowa ya fito yana hamma. Mai gadi da gudu ya taho, barkanku da zuwa, sannunku da hanya. Ya je zai buɗe boot, kawai yana buɗewa ya ga mutum a kwance kamar matacce. Ya haɗa kai da gwiwa, me zai yi idan ba gudu ba, yana cewa gawa a mota hajiya gawa. Duk muka juyo muka yi inda yake nunawa. Wa za mu gani? Humaira ce ta yi wujiga wujiga, in banda gumi babu abin da take yi. Gani ma muka yi kamar ta suma. Kallo ɗaya ya Haidar ya yi mata ya ɗauke kansa, cikin zuciyarsa kwa cewa yi wannan yarinyar an yi mayya, wato ma biyo mu ta yi tsabar maita, ai kuwa da kafar ki zaki koma ƙauyen ku yarinya. Ya juyo yayi cikin gida yana mita shi shi kaɗai. Su ma sauran duk suka bi bayan su. Waje ya koma daga Hafsa sai Anna da Amira. Cikin sauri Anna ta kira mai gadi ya taimaka mata suka shigar da Indo, domin ta san waɗancan masu kafaffiyar zuciyar ko ta kira su ba za su dawo ba. Ganin za a ce mai gadi ya taɓa jikin ‘yar uwata ya sa na yi saurin shiga cikin falo, na ɗauko ruwa mai sanyi na bawa Anna, na ce ta yayyafa mata. Ko minti ba a yi ba ta farfaɗo tana ware idanunta a kaina. Ganin ta farfaɗo ya sa Anna cewa tunda kin farka ai sai ku shigo ciki ko a san abin yi.
Ita ma ta ja hannun ɗiyarta ta ƙara gaba. Na juyo ina dariya na ce wa Humaira, gaskiya mun iya tsara abu cikin sauƙi, babu wanda ya gano shiri ne. Ta kalle ni ta ce, ke dai bari, yanda nake jin labarin birni tun ina ƙarama, idan kun zo nake so na biyo ku, amma in na bata so. Yanzu ai idan ta ga na yi mata hakan sai ta haƙura tunda na yi mata nisa. Tana yi tana dariyar jin daɗi. Kin ga tawo mu shiga ciki, kowa ya wuce gajiya banda mu. Da sauri ita ma ta biyo bayanta tana cewa, tsaya ni kam kar na ɓace a hanya. Hafsa ta ce, kai Humaira, da abin dariya kike, ta ina kuma zaki ɓace a cikin gidan nan? Ko juyowa ban yi ba na ci gabar tafiya ta, ina shiga kai tsaye sama na wuce domin ruwa nake so na watsa na kwanta. Duk inda na sa kafa ta ita ma nan take sawa. Babu kowa a falo, kowa yayi ɗakin sa. Wasu matani sun kwanta bacci. Muna shiga ɗaki na na jiyo na ce, ki tsaya na yi wanka, idan na fito ke ma sai ki. Kafin na rufe baki ta ce min, na yi wankan fa jiya, kin ga yau ba sai na yi ba. Wata dariya na yi na ce mata, lallai ma Humaira, yanzu ke wankan ne dan kin yi jiya ba za ki yi yau ba? To in dai kina Kano kuma kina cikin gidan nan, wanka idan baki yi sau biyu ba to kya yi shi sau ɗaya a rana. Na yi cikin ban ɗaki na barta da tunanin wannan rayuwa da ta kawo kanta. Bayan na fito daga wankan ne na juyo domin na ce wa Humaira ita ma ta shiga ta yi wanka, sai kawai na ga ta yi ɗaiɗai a saman gado sai mun share take yi. Kyale ta na yi, na je na shirya jikina cikin wasu riga da wando iya gwiwata. Sannan na ɗauko hijabi na da nake yin sallah, na feshe jikina da turaruka masu daɗin ƙamshi. Sannan na je na tada Humaira na ce ta shiga ban ɗaki ta yi wanka da alwala ta zo ta yi sallah. Da magagin bacci a idon ta ta tashi ta shiga ban ɗaki, ni kuma na tada sallah. Tunda na yi raka'a ta farko na ji ihunta, na ci gaba da sallah ta ban katse ba har na idar da azahar da la'asar. Sannan na yi addu'o'in da nake yi na shafa, har lokacin ban daina jin ihunta ba a cikin ban ɗakin. Yunƙurawa na yi na cire hijabi na na ninke, sannan na yi hanyar ban ɗakin. Wata irin dariya ce ta subuce min ganin Humaira a zaune a ƙasan ban ɗakin tana ta kuka. Ga kumfa duk ta game jiki da ita, hanci duk majina kamar ƙaramar yarinya. Cikin sauri na shiga ciki na je na kunna famfo, na ce mata je ta ɗauraye jikin nata. Sannan na fita ina mata dariya. Akalla sau uku ina ce mata, wai har yanzu baki gama kin fito bane ko ko na zo na yi miki da kaina? Sai ta shafe sama da minti 30 sannan ta fito, ni har bacci ma ya fara ɗauka ta. Sai na ji ta a saman kaina tana cewa, ba ni hijabi na yi sallah. Ta faɗa tana ɗaukar dadduma ta shimfiɗa a tsakiyar ɗakin nawa. Da ƙyar na iya yunƙurawa na bata hijabi, sannan na ce mata, idan kin idar na yi bacci kar ki tada ni, in dai ba Abba kika ji an ce ya dawo ba. Na faɗa ina mai sake miƙewa a saman gadon na gyara kwanciyata. Ita kuma ta tada sallah, ban san lokacin da ta idar ba domin bacci ya ci ƙarfi na. A can ƙauyen Dugul kuwa hankalin Baffa bai kwanta ba har sai da aka yi masa waya aka tabbatar masa da cewa Inno fa tana birni kuma lafiyar ta kalau, sannan kowa ya yi hamdala. Inna Suwaiba kuwa kullum cikin yi wa diyarta addu'a take yi, Allah ya kare mata ita. 'Yan gidan kuwa wasu cewa suka yi wai kwaɗayi ne yasa ta bar 'yarta aka tafi da ita har birni. Ita dai toshe kunnuwanta ta yi, illa kawai bata fasa yi mata addu'a ba. Ko ma dai me za su ce su yi ta faɗa, tunda gidan ƙanin ubanta ta tafi ba wani waje na daban ba. A ɓangaren Innan Lanto kuwa sauri take yi sosai su yi fitar wuri, domin Laraba ta ce mata idan ba a je da wuri ba koro mutane yake yi. Akuya ɗaya ta siyar tara da 'yan kuɗaɗen da ke hannunta suka tafi. Kafin 10 na safiya har ta kammala 'yan ayyukan da za ta yi, sannan ta yi wa Lanto sallama ta kama hanyar gidan aminiyar ta Laraba. Tana sallama ta tarar ita ma ta shirya, ko zama bata yi ba suka ɗunguma sai wajen boka na kan tudu mai aiki kamar yankan wuƙa. A faɗar masu zuwa gurinsa sun tarar wajen da layi sosai, mutane sun fi 20 masu jiransa, amma saboda rashin tsoron Allah haka suka nemi waje suka zauna su ma. Wasu ma ba 'yan gari ba ne, daga garuruwa daban-daban ake zuwa, mata da manya masu son duniya ido rufe. Ita dai Yakumba Amina abin duniya ya yi mata yawa, ganin Hadiza da iyalanta sun bar garin ba a yi maganar Salela da Hafsa ba. Gashi Baffa ya ce karta kuma zuwar masa gida in dai ba alkhairi ne zai kawo ta ba. Yau matan safe ya ƙi cin abinci sai kuka yake yi, wai shi a kai shi gano a bar ƙaunarsa. Ta yi lallashi, ta yi ban bakin, amma duka banza. Har sai da ta yi masa dabara ta ce masa, ka yi shiru Salele, zan aura maka Hafsa na kawo maka ita har gida. Ka bari tunda an ce baka da lafiya to shikenan zan je har birni in auro maka ita a wajen babanta. Shi ai yana da tausayi, zai baka idan na faɗa masa halin da kake ciki. Ta ƙara she maganar tana ƙara bashi baki. Wani irin hangame baki Salele yayi, wai nan dariya yake yi, ashe haka bakin Salele yake, wai ƙofar shadda kenan. Da wata katuwar halittar murya ya buɗe baki ya ce, ƙyale su inna, ai dama taimaka musu zan yi na auri yar tasu, tunda sun ce ba sa so shikenan na fasa. Yar tasu ma sauran aljanu, ainihin yanzu ko a kafa aka kulla min ita da gudu zan kunce su je su jika ta su shanye, babu mai aurenta domin akwai aljanu gari guda a kanta. Ya faɗa yana wani buɗewa kamar wani horo. Shi ala dole yayi abin arziki. Cikin jin daɗin abin da ya aikata ya tashi ya fita har yana cewa, inna yau zan siyo miki tsiran haladu mai nama, karki bacci da wuri kin ji. Tace kai yaro.
Da yaro ne yanzu ya gama ɗaga min hankali, amma duba abin da yake cewa, cewar uwar Salele, angon Hafsa mai rundunar aljanu. Ni ko cikin bacci na ji hayaniyar Amira tana tashi na. "Anti, ki tashi, Abba ya dawo tun ɗazu yana neman ki," ta faɗa tana nuna min abin da ya bata yanzu. Babu shiri na sako daga gado na yi ban ɗaki da gudu. Wajen Humaira ta koma ita ma ta tashe ta, sanan ta ce, "Abba yana neman ku gaba ɗayan ku, ya ce yanzu ku zo ke da Anti Hafsa." Tana gama faɗa ta yi ƙasa da gudu. Kowa ya hallara a cikin babban falon gidan. Anna ta yi masa bayanin yadda aka yi Humaira ta biyo su da kuma shawarar da ta yanke na ci gaba da riƙonta har Allah ya bata miji ta yi aure. Duk wannan jawabi da take yi kowa yana jin ta, babu wanda ya ce komai har ta gama. Sannan na tashi na je gaban Abba na ce, "Abba, ina wuni? Wallahi na yi missing ɗinka sosai. Dama kai kaɗai ne mai sona a gidan nan, sai kuma Sadiq. Shi ma da muka je can ɗin ya ga babu kai sai ya daina sona, ya bi bayan siya ya Haidar." Na ƙara shi maganar ina yin ƙasa da kaina, domin ina magana Yaya Haidar in banda harara ta babu abin da yake yi. Shi ma Yaya Haidar bai bar ni a baya ba wajen aiko min tasa hararar. Gaba ɗaya ɗakin ne suke kallo ina yi musu wannan aika aikar. Cikin basar da zancen na ce, "Abba, ka ga na yi ƙawa ko?" Na ƙarasa ina kallon fuskar Humaira da ta yi ƙasa da kanta kamar wata marainiya. Da sauri Abba ya ɗago kansa ya kalli wajen da nake nuna masa cikin fara'a ya ce, "Ah, masha Allah, mutanen Katsina ne." Dariya Humaira ta yi, sannan cikin son ta ji daɗin magana ta matso kusa da ni har da dafa kafaɗa ta tace, "Abba, ina wuni, mun same ku lafiya?" Ta faɗa tana mai risinawa. Cikin jin daɗin ganin ‘yar ɗan uwan nasa ya ce, "Lafiya ƙalau ɗiyar albarka, ya mutanen gidan? Na ji duk ta yanda kika zo, ina so ki mai da hankali sosai ki nutsu, ba na son wasa. Kuma za ki yi wa mamanki bayani akan karatunki, ki faɗa mata izifinki nawa, akwai makarantar da za a saka ki ki rinka zuwa, kar ki bani kunya, kin ji? Ga yayanku nan, duk abin da baki gane ba ki yi masa bayani akan karatun Alƙur'ani, insha Allahu ba shi da matsala." Ya ƙara shi maganar yana nuna mata Haidar da yake ta faman latsa wayarsa, ko ɗago kai bai yi ba. Sai a lokacin ne ya ce, "Amma Abba, ka san ni bana son sabga da yara, kar a zo min da rainin hankali." "To ubana," Abba ya faɗa kamar zai kai masa duka. "Dukan abin da na ce ka yi to kawai ka ce Allah ya baka ikon yi, ba wai ka yi min musu ba. Insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba Abba, a yi min afuwa." Cikin zuciyarsa kuwa cewa yake, "Zaki ci ubanki ne wallahi. Akan ki Abba ya fara yi min tsawa, kuma akan ki na fara baiwa Abba haƙuri. Daga zuwanki zaki fara haɗa ni da mahaifina ko? Ka tashi ka bani guri. Kai kuma Khalid, ina son magana da kai idan mun fito daga sallah," ya faɗa yana nuna Khalid ɗin wanda ya yi ƙori yana jiran shi kuma a ce me yayi wa wannan 'yar ƙauyen. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood